عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake dawo da wannan rana ta Alhamis, wacce take rana ce ta 13 ga watan Rajab, shekara ta 1413 ne ala khilaf, a bisa sabanin malamai, 13 ga watan Rajab shekara ta 1442, wacce daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2021. Ya jama'a, muna nan a cikin littafin na Riyadus Salihin. In Allah ya yarda, a yau za mu tashi babun fil mubadarati ila khairati, wato babu ne da yake magana akan rigengeniya, wato gaggawa zuwa aikata aikin alkhairi. Wa hisu man tawajjaha li khairin ala al-iqbal alayhi bil jidd min ghairi taraddud, da faɗaitar da wanda ya tashi zai aikata aikin alkhairi, to a faɗaitar da shi a bisa ya gaggauta aikata wannan al'amarin na alkhairi, kuma ya aikata shi da gaskiya ba tare da yana kai kawo shin ya aikata ko kada ya aikata. Bisa da zuciyar ɗan adam ta umarce shi da ya aikata aikin alkhairi, ya mubadara, ya gaggauta aikata wannan abu, dan yana iya yiwuwa in bai aikata wannan abu ba, ɗan lokaci kaɗan sai ka ga shaiɗani yana neman ya rinjaye a kansa, sai ka ga ya kasa aikata wannan abu. Wannan babi, malam Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi, shi Imam Nawawi kenan, ya kawo shi don ya tattara al'amura guda biyu. Wato gaggawa na aikata aikin alkhairi shi ne na farko kenan. Abu na biyu kuma, idan mutum ya ƙudurin aikata wani abu na alkhairi, to ya gaggawa ya tashi ya aikata wannan abu, ba don komai ba saboda kada kasala ta zo ta rufe shi ya kasa aikata wannan abu, ko kuma kada shaiɗani ya rinjaye a kansa ya kasa aikata wannan abu. Yasa a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-mu'minu al-qawi khairun, wato mu'mini wanda yake mai ƙarfi, ba ƙarfi na jiki ba, ƙarfi na aikata aikin alkhairi nan da nan, khairun, shi ya fi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini wanda yake mai rauni, ba da zarar ya ce zai tashi ya aikata aikin alkhairi, ba zai tashi ba, kasala ta zo ta rufe shi, ya ce bara kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. A ƙarshe ka ga ya kasa aikata wannan abu, ko kuma shaiɗan ya zo ya ce in ka aikata kaza abu kaza ne zai abu, in ka aikata kaza abu kaza ne zai abu, musamman abin ya shafi dukiya ne. A shi abin nan da kai wani alƙawari, in ka ba shi dukiyar ka za ta ragu, ko sadaka nan da kake ka daina yi dan dukiyar ka za ta ragu. Saboda haka shi wannan wanda yake mafi gaggawar tashi ya aikata ya fi soyuwa a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga mumini wanda yake mai rauni. Wannan Yana da kyau duk ɗan adam ya zama yana aikata al'amura da zarar ya yi ƙudurin aniyar zai aikata su na alkhairi, a ga shi ne farkon wanda ya fara tashi ya aikata wannan abu. Al'adar malam Imam Nawawi, duk sanda zai fara babi sai ya buɗe shi da aya ta Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce, "Fastabiqul khairat", bi ma'ana ku gaggawa, ku yi rigengeniya wurin aikata aikin alkhairi. Da zarar kun yi ƙudurin aniya na aikata shi, to ku yi ƙoƙari ku aikata wannan abu. Ya zama kai ne za ka fara aikata wannan abin da zarar ka yi ƙudurin aniya na aikata wannan al'amari. Daga ciki akwai faɗaitarwa a wurin tahowa masallaci. Da zarar an yi kiran sallah, mutum ya ƙoƙari ya taho. Bayan zuwa masallacin akwai kwaɗaitarwa wurin aikata alkhairi na tsintar kanka a cikin sahu na farko. Zama kana cikin waɗanda suke haɗa sahu na farko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alkhairin sahu ga mazaje shine sahu na farko, mafi sharrin sahu ga mazaje shine kuma sahu na ƙarshe. Ga mataye kuma ya ce mafi alkhairin sahu ga mataye su ne sahun ƙarshe, mafi sharrin su kuma shine sahu na farko. Kaga kenan a nan dukkanin abu inda ya zama na alkhairi, to ana son bawa ya zama ya yi rigegeniya, ya yi gaggauta zuwa don ya aikata wannan abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa a cikin wata aya, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum", ku gaggawa ila maghfiratin min rabbikum, zuwa gafara daga Ubangiji. Ma'ana ku gaggawa don ku zama ku ne na farko cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai wa gafara. Bayan wannan mataki na ɗaya, sai mataki na biyu, ya ce wa jannatin, sannan ku gaggawa zuwa aljanna, arduha as-samawati wal ard, faɗin sama, faɗin ta ita aljanna, faɗin sammai da ƙasai. Uiddat lil muttaqin, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade ta ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. A wannan aljanna wacce faɗinta ya fi faɗin sammai da ƙasai, babu waɗanda aka tanadar wa ita face sai masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan gaggawa ta aikin alkhairi, mutum ya gaggawa zuwa tuba dangane da wani zunubi da yake aikatawa, ya yawaita istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa wannan zunubin da yake aikatawa. Da makamantan abubuwa waɗanda suke da a ce ka ba su ya fi a ce ka aikata su, lamar kenan, saga'ir, yan abubuwa yan ƙanana, su ma mutum ya zama ya nisace su da gaggawa, domin ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa manya-manyan zunubansa. Haka nan mutum ya zama yana gaggawa ya zuwa aikata alwala duk sanda alwalarsa ta kare ko kuma ya yi hadasi, ya ƙoƙari ya yi alwala, saboda alwala yinta babban abu ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tana tafiyar da zunubai yayin da mutum ya yi alwala, ruwan da yake zubarwa ya wanke hannayensa, wanda yake zuba kamar yana tafiyar da zunubansa ne gabaki ɗaya. Saboda haka tana tafiyar da zunubai masu ɗimbin yawa. Haka nan sallolin nan da muke aikata su a yau da gobe guda biyar, banda rana gurguri, Kafara ne tsakanin kowace da kowace. Masalan, ta yi sallar azhar, ka zo kai la'asar, to tsakanin azhar da la'asar Allah ya gafarta maka abin da ka aikata. Wa kazalika tsakanin la'asar da magariba, abin da kai a wannan tsakanin, kana sallatar ita sallar magariba, Allah ya yafe maka. Haka nan abin da ka aikata bayan magariba zuwa lokacin da za ka yi sallar isha, shi ma Allah ya gafarta ma. Haka nan abin da ka aikata bayan sallar magariba zuwa sallar asubahi, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma. Haka nan juma'a zuwa wata juma'a da za ta zo a gaba, shi ma abin da kai Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma. Allah ya ce wannan shi ne irin yadda bawa yake aikata abu kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa idan ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa kuma ya nisanci aikata wannan abin da ya jawo Allah ya fushi da shi ko yake rubuta masa zunubi ko kuma ake la'antarsa sababin aikata wannan musibar da yake aikata. Hadisi na farko, wa amma ahadis, amma hadisai da suka zo a cikin wannan babi, fal awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kala ya ce: badaru bil amali, ku gaggawa zuwa aikata aikin alkhairi.
Menene naku ne daban? Na ya ɗan goge ko?
Na badaru bil amal, ku gaggawa wurin aikata aikin alkhairi. Fitanan kan tsayin laifi, wato ku sani idan ku yi gaggawa na aikata aikin alkhairi ba, akwai fitinu da za su riƙa zuwa kan tsayin laifi, kamar yadda dare al-muslim wanda yake mai duhu. Yanzu magariba ta yi ƙarfe 7, kaddara rana ta wani, shin za ka iya haɗa duhun ƙarfe 7 da ƙarfe 8? Za ka iya haɗa duhun ƙarfe 8 da ƙarfe 9? Haka abin yake faruwa. Saboda yanzu ko a wajen gaya ka za ka ga tafinka ko da ba fitila kuwa, amma da ranar 9 ta yi za ka iya ganin sa dusu-dusu, amma aka ce dare ya tura, in ka daga hannunka tafinka ba za ka iya ganin sa, saboda ne daren ya sake shiga, duhun ya sake rufewa. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum yana iya waye gari yana mumini, wa yumsi kafiran, amma yammaci yana kafir, saboda wasu munanan ayyuka da ya aikata wanda bai san wa'annan ayyukan za su iya rayuwa zuwa ya zama kafir ba ko ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Da shi sa Annabi alaihi salatu wasallam a farkon hadisi ya ce: ba da bil amali, mai gaggawa wurin aikata kyawawan aiki, saboda irin musibun da fitilun da suke afkuwa a rana da wuni da kuma dare. Mutum bai sani ba, zai waye gari yana mumini, wa yumsi kafira, amma ya mace yana kafiri, wa yumsi mu'minan, sannan kuma zai iya yammacewa yana mumini, wa yusbihu kafiran, ya waye gari yana kafiri. Allah ya kiyaye. Ya mutu dinahu, ba dan komai ba, yana siyar da addininsa, bi aradin min ad-dunya, saboda wani ɗan mata'i na rayuwar duniya kawai, ɗan mata'i kaɗan sai kaga ya siyar da duniyarsa. Saboda ka wannan siyarwar da ya yi wa duniyarsa, to ya kafirce, bai san ya kafirta da Allah subhanahu wa ta'ala.
Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita aiki na alkhairi, mu yawaita aiki na alkhairi. Da zarar ka yi ƙudurin aniya na za ka aikata wani abu, to kai ƙoƙari ya zama ka aikata shi. Saboda dukkanin waɗanda za su wayi gari suna mu'minai su yammace suna kafirai, ko kuma su yammace suna mu'minai su waye gari suna kafirai, su ne suke siyar da addinin su da ɗan wani tamani tafi shay'un qalil, siyar da addinin su, amma ba su san sun siyar da addinin nasu ba. Saboda ga dukkanin abin da zai jawo maka matsala ko rawa a cikin addinin ka, in duniya ga baki ɗaya za a ɗauko a baka, ka sani ba za ta amfana maka da komai ba, za ta amfana maka komai ba, za ta tafiyar da kai. Tafiyar nan da ne muna zaune da wani Shehu, ana kiransa da suna a Shehu Kattai, Ustaz da Professor. Muna tattauna a kan ɗan matsalolin nan da ake jirkita a yi masa fassara wata iri ba dare ba. Shi kansa mai fassara ya san ƙarya yake, abin da yake fassara wallahi azim ya san ba daidai yake fassara ba. Muna wannan tattauna da shi sai ce sannan muna ɗalibai a Azhar yake ba labari. Yace akwai wakilin da yawa baƙi suka zo Misira, yan ajin muna karatu da su da yawa, shabab matasa ne. Yace da yawa sun bar Misira sun gudu sun tafi Iran. Na ce me yasa? Yace dalili ɗaya ne kawai, saboda shan akwai auren mutu'a. Shi a nan kuma auren mutu'a. Saboda haka za su je su istibira da bursa, su je su zauna su mutu'a su, an sun gama karatun su kuma shi kenan su koma garuruwansu. Shahawa sai ta ja mutum ya je faɗa cikin halaka. Ishe kuma da yawa a ciki an samu waɗanda abubuwan da ake bayarwa a zahar na allowance wanda ake bayarwa a Saudiya ya fi yawa, sai su bar nan sai su tafi can. Yace da yawan su zama wahabiyawa, duk abin da muke kansa suna ganin ba hanya ce mai kyau ba. Su ne masu sabanta Allah da hannu da ƙafa da sa da kunne, da cewa yana sauri, yana dariya, yana kan al'arshi, kafarsa a tankwashe, yana saukowa daga sama tap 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 kamar yadda kake saukowa da kan bene. Sai to kaga wannan irin su suke siyar da duniyarsu, su san sun siyar da duniyarsu ba, abubuwan suke siyar da lahira ba su san sun siyar da lahira su ba, ma'ana suke siyar da addinin su ba su san siyar da addinin su. Su waye gari suna muminai su yammace suna kafirai, ko su yammace suna muminai su waye gari suna kafirai. Allah ya kiyaye. Al hadisi sai an Abi Sirwa, an Abi Sirwa, daga Abi Sirwa, bi ƙasar sin al-mu'mala, da yi wasu wacce ba ta da ɗigo a yi mata kisra, shi ne sirwa, wa fatawa, ko kuma a yi mata fata a ce sarwa, ko wanne ka faɗa daidai. Uqba bin al-Haris radiyallahu anhu, shine Uqba da Haris, Allah ya kare da gare shi, kare shi. Sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina al-asr. Yace wata rana a Madina na yi sallar asar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sallama, bayan an gama sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan sallama take nuna ya fita daga cikin sallah. Sun makama musri'an, ina cewa assalamu alaikum, bai tsaya ya yi tasbihi ba, ko addu'o'in da ake yi bayan sallah gabanin tasbihi bai tsaya ya yi su ba. Annabi alaihi salatu wassalam kama musri'an, sai tashi da gaggawa. Fatafaqa riqaban nas, in kaskanta ki wuyayen mutane. Kaga abin da shi yake hani da shi, amma kuma yanzu ga shi yake ba warware Shi aka samu ba, kuma ba warwarar aiki aka samu ba. Za mu ji a gaba. To haka ya tsallake wato wuyayen mutane ila ba'd hujar nisa'i, har ya je ɗaya daga cikin ɗakin matayensa, don mun san cewa gidan Annabi alaihi salatu wassalam gini ne ya raba shi da ni masallaci. Har ta kai akwai wata ‘yar taga ma ina cikin masallaci, iyalinsa sukan leko ta nan su masa magana. Saboda haka suka ga ya tashi da gaggawa, ya tsallake wuyan jama'a, ya shiga masallaci. Fa faza'a nasu min sur'ati, mutane sai suka ji tsoro saboda gaggawar da Annabi alaihi salatu wassalam yake, su san menene ya afku ba. Fa kharaja alaihim, bayan wannan ɗan lokaci kaɗan kuma sai ya fito zuwa gare su. Fara'a annahum qad ajibu min sur'atihi, sai ya ga cewa suna mamaki saboda saurin da yake lokacin da zai fita daga masallaci ya shiga gida. Qala, sai ya ce, sakartu shay'an min tibrin indana. Annabi alaihi salatu wassalam ganin yadda suke mamaki dangane da saurin da ya fita ya kuma dawo daga baya, sai ce na tuna tibri, wato wani yanki ne na dinari ko na fidda, azurfa, wadda ba mai yawa ba haka, inda na ya ce a gurin fakaritu an yi hadisani fa umirtu bi qismati. Ce na manta shi ba a bayar da shi sadaka ba, saboda kada wannan abin ya tsare ni. Nan da nan ina tunawa sai na tashi na je na umarci wacce yake ɗakin da a cikin mata yana cewa a raba wannan abu. Wannan yana nuna mana gaggawa, da zarar ka tuna wani abu na alkhairi, to lallai a lokacin ka zartar da shi. Wa fi riwayatin lahu kuntu sallatu bil baiti tublan min as-sadaqa fa karihtu an ubayyita. Yace na bar wa wani yanki na daga dinari ko wani yanki na daga azurfa min sadaka, na daga sadaka, an kashi a bayar da shi sadaka, na bar shi a gida, na yi jinkirin barinsa, saboda haka sai nake kin ya zama na kwana da shi a cikin gidana. Saboda haka duba ka ga yadda ya gaggawa nan da nan ya tashi ya je na fasar da umarnin da yake so ya nafazar da shi na aikin alkhairi, sannan ya dawo. Bayan ya dawo kuma ya cika sauran abubuwan da ya umarci mu da aikata su bayan mun yi sallah. Wannan yana nuna wa al'umma cewa da zarar ka taɓa wani abu na alkhairi, to ka bizu a take ka zartar da shi. Saboda ɗayan abubuwa guda biyu: in ma ka saba ta hana ka, in ma shaitan ya hana ka. Yasa wani abu na alkhairi ko shawara ba a yi za a aikata shi, ko shawara da wani ba, sai dai ka aikata abu. To amma kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk mutumin da ya zo ya tarar da al'umma, to ya zauna inda gurin zama ya tike masa. Shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ba faɗe yake kawai ba, yana aikata haka. Kuma ko a masallaci yana cewa duk mutumin da ya zo inda sauro ya same shi ya tsaya, kada ya tsatsa da ke wayan jama'a. To amma idan aka girmama ka aka ce taso ga guri a gaba, aka buɗa kuma dama ne, sai ka tashi je ka aikata wannan abu. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi maganganu da yawa kan tsarkake wuyayi ko da a wurin sallah ba a yi. To a nan sai malamai suka ce nan ai gaggauta al'amarin alkhairi yake so ya je na bazar isa ya aikata haka. Sai kuma suka ce ba laifi ba ne idan an aikata sallar an gama, gurin fita daga masallaci har ila yau a iya aikata haka. Amma a gurin shigowa ka tsaya inda ka samu sau ya tsayar da kai ka tsaya, saboda yana iya yiwuwa yayin da aka idar wasu ba su gama ɗan addu'o'in da suke ba, kai kuma akwai uzuri a tare da kai. Saboda ka ba ne kamar yadda aka ba alaihi salatu wassalam ya Sallallahu alaihi wasallam ya aikata, nan da nan ka tashi ka je ka aikata wannan abin. Yana nuni da cewa dukkan abin da ya zo maka na aikin alkhairi, da ƙoƙari ka aikata shi, dan kada ɗayan abu guda biyu sai ka shine kasala ko kuma shaitan. A cikin kiɗa uzabi aw fiddati, wato wani ɗan yanki na dinari ko kuma yanki na azurfa. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.